An ce ka ce.
A ƙarshe dai hukumar zaɓen tare Najeriya ta tabbatar da duniya cewa cikin waɗanda suka nemi a musu sabbin jam'iyyu guda 170 a Najeriya, yanzu ƙwaya 14 ne kawai suka haure, kuma su ma ba su gama tsira ba. Sai dai hukumar zaɓen tare Najeriya ta ce ita ma tana da wata gabjejjiyar damuwar da ke dama mata ruwa.
Ganin kai kawo na barbaje bajan baje kolin ayyuka da hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC ta ce ta gano su fa, yanzu dai a ce wata akwai alkalin ma'aika guda 1,440 wadda ta gano su da zunzurutu kuɗi naira miliyan 271,000 cikin shekaru 2. Sai dai tuni wata babban kotun tarayyar Najeriya ta bula tana tabbatar da cewa a fadakatar da ayyana David Mark a matsayin shugaban jam'iyyar ADC da 'yan kwamitin tuntuɓar shi. A salin da jam'iyyar ADC ke cewa ba wai aibu ba ne don an gudanar zaɓen cika make ba ta yi nasara ba.
Ganin irin yawo da ya da ake cewa Peter Obi ko Jonathan za a jefa wa tikitin taka takarar shugaban ƙasa a PDP, ya sa Peter Obi ya fice daga gida ya gana da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Inda wannan gani na wannan rana ta Alhamis ma ya ƙara jawo wani sabon cece kuce. Ita kuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC gaya wa duniya take cewa ƙarya ne tsabar tsantsagwaranta. Labarin da ake ta yaɗawa cewa wai akwai wata kotu da ta dakatar da David Mark da kuma sakataren jam'iyyar daga dukkanin wani bugun ƙirjin su ne shugabanni. Tana mai cewa ya kamata dai ta gaya wa duniya cewa ba fa tsoron kowa take a ƙasar nan ba.
Taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a New York na Amurka ya ga jadawalin da shugaba Tinubu zai gabatar da jawabi 24 ga watan Satumba nan. Da gefe guda minista na kuɗi Wale Edun ne ke tabbatar da cewa kasafin kuɗin ayyuka na dindindin na shekarar 2024 fa an samu nasarar shi da kaso 80.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce ka ce. Shirin Alhamis na 480 dindin. Da alamu dai ci gaba da ɗaga karan sukuwar sukar Peter Obi cewa ba zai samu tikitin taka takara ba na ƙara tunzura magoya bayan shin da ke gaya wa duniya cewa ko yanzu fa aka fita fagen fafatawa, Peter Obi na iya lashe zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan rajin kare haƙƙin bil'adaman nan Hajiya Aisha Yusufun da ta goya wa Peter Obi baya a zaɓen shekarar 2023 ta bulle tana tabbatar da duniya cewa ta yi imani idan dai Peter Obi ne, ko yanzu aka kiɗa gangar siyasa zai nasara, musamman dai idan magoya bayan shi na Obidient kowa ya koma akwatin shi ya tabbatar da ya kawo mai ƙuri'u. Har ma Aishan da ke jawabi akan wani kirari da aka ce wani malamin coci ya yi cewa Peter Obi zai iya samun ƙuri'a miliyan 30 a Najeriya, na cewa ba wasa ne ko giba ba, za a iya samun ƙuri'u miliyan 30 ga Peter Obi ma damar magoya baya da masoyan suka koma mazaɓin suka ce a dangwala mai ƙuri'a ranar zaɓe. Game da maganar dagar dangace Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan daga komawa zauren masa bayan lashe watanni 6, kuma watannin suka ƙare, amma dai Masar ta ce ba ta koma Masar ba kuwa. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ce ta ɓulla tana ɓalle ɓallin ɓalli ɓalli ga fada shugaban ƙasa da kuma tare Najeriya da ce ana dumurmusa demokradiyya a Najeriya kuma ana ji ana gani. Jam'iyyar adawa ta ADC da ke magana ta bakin mai magana da yawunta a Najeriya Bolaji Abdullahi ta ce ba karamar gwarama aka rungumo ba a ce an dakatar da mutum a matsayin ɗan majalisa, kamar dai da aka dakatar da sanata na tashin da al'ummata ne suka zaɓo da suka ce ta wakilce su, ta yi kuma watanni 6 ba ta majalisa ana ta faman gwagwarmaya, yanzu gashi watanni 6 sun ƙare masa ta ce ba za ta koma ba. A cewar jam'iyyar haɗaka ta ADC, wannan ba ƙaramar ƙababuwa ba ce a demokradiyya da ka iya jefa ƙarfan kafan kama maganar demokradiyya a Najeriya, da ADC ta ce ya kamata dai a gaya wa APC da fada shugaban ƙasar Masar tare Najeriya cewa sun yi buju-buju da dukkanin haƙoƙi na 'yar majalisa Natasha.
Sun kuma tattake dokokin wannan ƙasa. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da aka ji wani jigon jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya daga jihar Kano, Malam Abdul Rufa'i, ya bayyana yana bugun jam'iyyar PDP da Natashan ke ciki, yana mai gaya wa duniya cewa ya kamata ne a ce PDP ta nuna Natasha ana tare ta hanyar kiran dukkanin 'yan masarjan tare na jiran jam'iyyar PDP da su ƙaurace su kankame guri guda domin tabbatar da Natasha ta koma majalisar. Da jigon jam'iyyar PDP a jihar Kano ya bayyana a wannan rana ta Alhamis, yana mai cewa yadda jam'iyyar PDP ta yi galala da kujerar Natashan da ake ta tunkuɗa ta gefe guda na ƙara tabbatar da duniya cewa jam'iyyar PDP ta yi sakaci matuƙa kuma ba da gaske take ba. A jihar Sokoto kuwa, gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto aka je yana gaya wa duniya cewa ai mata da matasan da yake so a ɗauka za su kai akalla 3,000, da ya ce wannan ne yasa dole ne kawai ya kafa kwamiti wanda aka zaɓo gwanaye kuma gogaggu masana ayyuka waɗanda ke da alaƙa da irin ma'aikatan da za a ɗauka a jihar Sakkwatawa. Gwamna Ahmad Ali jihar Sakkwatan da ke jawabi lokacin ƙaddamar da kwamitin da aka bai alhaki na tsamo matasa da mata 'yan jihar Sokoto da za a ɗauke su aiki har guda 3,000, ya ce dole ne in gaya wa duniya cewa akwai matasa da babu aikin yi, kuma rashin aikin yin nan fa yana cikin abun da ke kawo barazana a harkar tsaro, wadda a cewar gwamna Ahmad Aliyu jihar Sokoto wannan kuma kan taimaka wani lokaci matasa su ga hanyar ba da bayani na sirri ga 'yan bindigan da ke sace mutane ko kuma tada kayar baya wajen tada fitintunu. Wanda wannan a cewar gwamna Ahmad Aliyu ya ce dole ne kawai ya ce a maza maza a ɗauki matasa da sauran al'ummar da ke neman aiki har sai an tabbatar da an ɗauko sabbin ma'aikata guda 3,000 a jihar Sokotawa. Yana mai cewa za a ɗauki ma'aikatan ne da ke da takaddun aiki tun daga diploma da NCE da babbar diploma zuwa digiri da sauran matakan karatukan, da ya ce wannan kuma za a tabbatar da an yi bisa adalci ne. A gefe guda kuma wata sabuwar barazana ce ke neman bankaɗowa game da maganar dakatar da yajin aikin ƙungiyar ma'aikatan mai ta NUPENG. Da yanzu haka kuma a wani rana ta Alhamis aka hangi 'ya'yan ƙungiyar ta NUPENG na tabbatar da duniya cewa tun da dai kamfanin matatan mai na Dangote ya yi biris da irin yarjejeniyar da aka cimma a ranar Litinin da kuma Talata da safe. To yanzu fa ƙungiyar ta riga ta yanke shawarar za ta tabbatar da ta ƙara dumbula yajin aikin da ta yi barazana a baya. Tuni ma dai ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas ta Najeriya wato NUPENG ta ce a gaya wa duniya cewa ta dakatar da loda mai a matatar mai ta Dangote sai an tabbatar da an bi ka'idojin da aka shimfiɗa. Da cewar ƙungiyar ai yarjejeniya aka yi ga ministocin gwamnatin tarayyar Najeriya, ga wakilan ƙungiyar kwadago, ga ma'aikatan kamfanin Dangote da wakilan da aka tabbatar da an tantance cewa za a bi ka'idojin da nan take kuma sai kashi gari gashi Dangoten ya fara tumurmusa su. Da ƙungiyar ta ce to magana yajin aikin ta dai tana nan kenan, babu gudu ba ja da baya. Maganar ja da bayan kuma ita ce ƙungiyar likitocin tarayyar Najeriya ta ce a gaya gwamnatin tarayyar Najeriya ta ƙara ja kaɗan. Amma daga nan kuma babu mai hana ta maganar dungura yajin aiki a Najeriya. Da ƙungiyar likitocin ta ce ta ƙara wa gwamnatin tarayya sa'o'i 24 ta tabbatar da ta saurari ƙorafe-ƙorafen da likitoci suka miƙa a Najeriya, domin wa'adin kwanaki 10 da ƙungiyar likitocin ta riga ta bayar sun ƙare. Amma dai ƙungiyar ta ce maimakon dungura yajin aikin ta ƙara sa'o'i 24, daga nan kuma idan gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta yi komai ba to komai ma na iya faruwa.
Da Najeriya da ya hango ƙungiyar likitoci da ke shirin shiga yajin aiki tana ƙara hasken cewa fa akwai matsala, amma za ta yanke hukunci bayan sa'o'i 24. Sai Allah ya sa ku yanke khairan, domin Najeriyawa dai ba buƙatar rikita ta rikitan nan suke ba. Fata suke ku samu sa'ida a ƙarshen ƙarshe, a samu sulhun da Najeriyawan za su ci gaba da zuwa asibiti ana duba lafiyar su daɗa. Amma koma menene ɗan Najeriya ya ce magana ake ta shedi da walwala da likitocin nan da da yawan suke fita ƙasashen ƙetare. A taimaka waɗanda suke gidan nan kar su ube su ma su shiga ƙasashen ƙetaren a shigalga. A yi mai yiwuwa da mun kuwa da kayan a Najeriya da Najeriya ji ɗan Najeriya in muradin su kayan a ba su daɗa.
To sai dai kuma a gefe guda gidauniyar nan mai suna Koriyar Ƙasa Initiative da ke gudanar da rabon itatuwa ga al'ummomi daban-daban domin rage kwararowar hamada, musamman da irin wannan lokaci na damuna ne. Ta yi rabon itatuwan a wani yanki na kamfani da ke Gama Gira a karamar hukumar Igabin jihar Kaduna. A lokacin rabon wannan itatuwa a yankin kamfani da ke Gama Gira kan titin Kaduna zuwa Jos Nema, aka ji wakilin sarkin Gama Gira Alhaji Yusuf Sa'id da kuma ɗaya daga cikin jagororin gidauniyar Malam Shu'aibu Sada Gama Gira na cewa.
Ina mai murnan farin cikin wannan tsari na koriyar ƙasa wanda mutumin ƙasa na ya ba da gudunmuwa don raya al'umma da farfado da raya shuke-shuke da aka rasa su sakamakon sare-saren itatuwa da ake yi a dazuka, wanda yake mutanen ƙasar nan sun yi murna da wannan shiri da kuma wannan na raba itatuwa a ƙasa ta Gama Gira. A wannan kuma bawan Allah wanda ya ƙoƙari ya kaddamar da wannan al'amari, wato Air Vice Marshal retired, wato wakilin Sauran Zazzau, Alhaji Bashir Sa'idu Gama Gira, itatuwa kuma ya raba kyauta ga al'umma saboda farfado da shuke-shuke a yankin. Mamaki kuma ya ba mu sha'awa, ya yi daɗi na Igabi, a Kauru da Kajuru suka gangaro suka yi tururuwa wajen karɓan wayannan 'ya'yan itatuwa don dasawa.
Sunana Shu'aibu Sada Gama Gira, malami a sashen kula da muhalli na kwalejin ilimi ta gwamnatin jiha da ke Gidan Waya Kafancan, sannan kuma ɗaya daga cikin jagororin wannan gidauniya ta Koriyar Ƙasa. Mun taru ne a wannan rana ta 6 ga watan 9 na wannan shekara don bikin raba tsirran itatuwa ga al'umma don magance kwararowar hamada, ɗumaman yanayi, zaizayen ƙasa. Kiran da zan yi ga al'umma shine don Allah su ji tsoron Allah, su baiwa waɗannan tsirrai da muka ba su kulawan da ya dace don haɓaka tattalin arzikinmu, samar da iska mai kyau, kuma da kare muhallinmu daga zaizayen ƙasa da kwararowar hamada.
Daga bisani kuma an ji manajan rainon itatuwan da raba su, Alhaji Isa Sama'ila, dosu daga cikin wanda suka rabauta da wannan rabon itatuwa suna cewa.
Sunana Awal Muqaddas daga yankin Ribako, karamar hukumar Igabi. Muna masu nuna farin cikin mu da godiya da wannan rana, wanda rana ce wacce yake a ABM Bashir Sa'idu Gama Gira, wakilin Sauran Zazzau, ya raba itatuwa domin a renon su. Kuma alhamdulillahi na sami gwaba, na sami durmi, na sami zogale, kuma insha Allah zan je in dasa su, kuma zan ba su kula yadda ya kamata, wanda insha Allah ni zan amfana, kuma na bayan su ma za su amfana, kuma insha Allah zai kare kasanmu daga zaizaya. Allah ya sa albarka.
Wannan abin da ya muna, Allah ya biya shi, Allah kuma ya saka mai da alheri. Wannan taimakon ƙasa da ya muna, Gama Gida da kewaye gaba ne, kuma ya sa gama lafiya.
Irin wa'annan mutane gwamnati ta kasance tana tare da su domin za su taimaka ma gwamnati.
Abu ne wanda yake mai matukan tarihi a ga al'ummar eriyan Gama Gira ko kuma gundumar Gama Gira da kewaye har ma da.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Ni Nasiru Zakariya, mai wakiltan GSS Gama Gira Senior. Gaskiya wannan initiative da aka kirkiro ta, an yi tunani, masu hankali, masu ilimi suka yi wannan tunani. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi. Idan ka duba wannan abubuwan da aka yi, ba ƙaramin kuɗaɗe aka kashe ba dangane cewa wa'annan abubuwan sun zama yadda suka zama har za su samu amfani ga mutane. Gaskiya wannan ba ƙaramin tunani ba ne, kuma ba ƙaramin jajircewa ba ne. Allah ya saka da alheri. Fatan mu da roƙon mu, duk wanda aka ba su wannan abubuwan, Allah ya ba su dama da iko da su kula da shi.
Manajan rainon itatuwa da raba su, Alhaji Isa Sama'ila, da wasu daga cikin wanda suka amfana da shirin raban itatuwa domin rage kwararar hamada, musamman da wannan lokaci na damuna, ƙarƙashin jagorancin gidauniyar nan mai suna Koriyar Ƙasa Initiative, wadda ta gudana yankin Kamfani da ke Gama Giran karamar hukumar Igabi kenan, lokacin da suke jirge jawabi a lokacin kaddamar da rabon itatuwan domin tabbatar da an daƙile kwararowar hamada, musamman dai a yankunan da ke fama da irin wannan barazana a jihar Kaduna.
Tusa dai daga can hukumar hana zarmiya da waƙa cika tashi da sauran laifuka ta ICPC, alƙalima ne dai suka hango ta tana ƙara suka cewa ta bincika wasu ayyuka da aka gudanar da suka kai guda 1,440 da a ce wata ayyuka ne na kuɗi naira miliyan 271,000 cikin shekaru 2 rakin. A cewar shugabanta Dr. Musa Ali, waɗannan ayyuka dai sun ƙunshi ayyuka guda 767 na kuɗi naira miliyan 115,000 arewa maso gabacin Najeriya. Sai ayyukan arewa maso yammaci guda 673 na kuɗi naira miliyan 158,317. Tuni dai a cewar shi ayyukan su ya kai ga sun ƙwace wasu kadarori a arewa maso yammacin Najeriya da suka kai gine-gine guda 14 da filaye guda 25, sai Gonaki guda uku. Wannan a cewar shugaban ICPC fafutuka ne na tattaro kuɗaɗen 'yan Najeriya da aka yi gaba da su a hanyar wannan kwantaragi da ba aikata su ba. Sai dai can daga rikita ta rikitan jam'iyyar ADC, rahotanni ke da cewa babban kotun tarayyar Najeriya ta ɓulla Alhamis nan tana tabbatar da cewa ta fa dakatar da ansan ɓangaren David Mark da kwamitin tuntuɓar shi a matsayin jagororin jam'iyyar ADC a wannan ƙasa. Yanzu dai a cewar kotun za a saurari shari'ar da Honorable Nafiu ya shigar yana kalubalantar shugabancin Sanata David Mark, da cewa shi dai shi ne halastaccen shugaban jam'iyyar ADC a wannan ƙasa, tuna dai shugaban ta yayi murabus kuma shi ne mataimakin shugaba a arewacin Najeriya. Honorable Nafiu Bala Gomben dai an fara taraliya da shi ne biyo bayan rahoto da ya gani cewa David Mark ne mai riƙon mukamin shugabancin jam'iyyar ADC. Da cewa shi dai wannan ya saba wa ka'idar jam'iyya, ya saba wa kundin dokar zaɓen wannan ƙasa. Kuma dole dole ne a yi fatali da kan shi ya sanya ma dai muka je gaban kuliya domin tabbatar da ganin cewa kuliya manta saban ta tabbatar da abin da yake shi ne daidai. Tun ma dai su ɓangaren David Mark a jam'iyyar ADC suka fita da sanarwa ƙarƙashin magana da yawun su Bolaji Abdullahi, suna tabbatar da cewa ba wai ƙarfin kwajin jam'iyya ba ce kawai a ce an yi zaɓe na cika make ta samu nasara. Illa iyaka jam'iyya na da ƙarfin ta koda ba ta samu nasara a zaɓe na cika maki ba. A cewan Bolajin dai, lokaci da wa'adi da aka sanya zaɓen na cika make ya yi kusa da lokacin da muka kammala haɗakanmu da aminta da jam'iyyar ADC. A daka babu dalili da za a ce wai za mu shiga zaɓe har mu iya samun nasara, domin ko muna ƙoƙari ne na gyara gida. An dai gudanar da zaɓen a 16 ga watan Agustan da ƙarshen ƙarshe dai jam'iyyar ADC ba ta samu nasara a ko kujera guda ba bayan da aka buga wannan zaɓe. Sai dai jam'iyyar APC ta samu kujeru 12 cikin 16. Sai jam'iyyar APGA da ta samu biyu, da jam'iyyar PDP da ta samu kujera ɗaya, da jam'iyyar NNPP da ta samu kujera ɗaya.
Daga dagar dargar dimfarar zaɓen shekarar 2027 da aka ji hukumar zaɓe na kwarmatan cewa ana gaggauta maganar yaƙin neman zaɓe a Najeriya da ya saba doka kuwa. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ne ya karɓi bakuncin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour zaɓen da ya gabata a Najeriya, Mr. Peter Obi, da ake ta yaɗa cewa ko dai Peter ko Jonathan ake shirin jefa wa tikitin taka takara. Idan dai jam'iyyar PDP ta karkare magana zaɓen fidda gwani, tunda ta ce daga kudancin Najeriya ne za a taka mata takara. Peter Obi ya gaya wa duniya a dandalin shi na Twitter cewa ya lallaba ya gana da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, inda suka tattauna akan batutuwan da suka banci ƙasa a Najeriya a wannan rana ta Alhamis. Da cewar Peter Obi, zance muka yi na sirri amma da ya shafi ƙasa. Yana mai cewa ɗan uwana ne, yayana kuma dattijo a Najeriya Goodluck Ebele Jonathan. Shi yasa cewar Peter Obi na je muka gana muka tattauna akan maganar tattagar Najeriya zuwa tudun mun tsira. Dama dai jam'iyyar PDP na maganar idan dai Peter Obi ya koma jam'iyyar, za ta iya bashi damar taka takarar shugaban ƙasa, tunda dai ta tura takarar ta zuwa kudancin wannan ƙasa. Yayin da wasu ke cewa tsohon shugaban ƙasa Jonathan shi za a jefa wa tikitin taka takarar jam'iyyar PDP idan da ya amince, musamman ganin dama kudancin Najeriya shekaru da suka rage mata. Kuma Jonathan ma shekaru da suka rage ya gama shugabancin Najeriya, tunda dai ya yi shekaru kusan 5 ko 6 a baya. Wanda wannan kuma ya sa ake ta ƙara raɗe-raɗin wannan gani yana da alamomin tambaya na kus-kus ɗin ƙura gudun wani ƙoƙarin ƙwaƙulo ɗan takara tsakanin mutanen guda biyu. Sai dai kuma komawa za a zaɓo, ita haɗakar jam'iyyu ta ADC ta ɓulla tana tabbatar da duniya ne cewa ƙarya ne fa tsabar tsantsagwaranta ake ta yaɗawa cewa wata kotu ta yi dokar a dakata mu'amala da David Mark a matsayin shugaban riko na jam'iyyar ADC da kuma Rauf Aregbesola a matsayin sakataranta. Da aka ce kotun ta riga ta ba da hukunci cewa ba David Mark ɗin ba, ba Rauf Aregbesola ba, dukkanin su dakata sai an yi hukunci a kotu kuna su daina kiran kansu a matsayin shugaban jam'iyyar. Da nan da nan jam'iyyar ADC ta ɓulla a yammacin wannan rana ta Alhamis tana mai tabbatar da duniya cewa wannan ƙarya ce tsabar tsantsagwaranta, tana nan daram da kau, babu wata kotu da ta kawo mata wani hukunci akan cewa wai ba amincewar Sanata David Mark ko kuma Rauf Aregbesola a matsayin shugaban jam'iyya da kuma sakatare ba. Dama dai an ji sakataren jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya Rauf Aregbesola na gaya wa duniya a wannan rana ta Alhamis cewa ya kamata dai a yi fito na fitan farke layar gaya wa duniya gaskiya, cewa jam'iyyar ADC fa ba fargaba ko tsoron wani mahalluki take a Najeriya ba. Rauf Aregbesola da tsohon gwamna ne shekaru 8 kuma tsohon minista tsohuwar gwamnatin marigayi Muhammadu Buhari.
Ya ce yana da kyau dai a gaya wa duniya abin da aka yi wa jam'iyyar ADC a jihohin Kaduna, Iko, Ondo da kuma abin da ya faru a jihar Kebbi na nuna wa duniya cewa ana ƙoƙarin barazana ne ga jam'iyyar haɗaka ta ADC. Da Rauf Aregbesola ya ce jam'iyyar ba ta fargaba kowa, demokradiyya ake yi, kuma za ta fito na fitan farke layar duk wani mai ƙoƙarin ganin ya kwakule tsarin demokradiyyar wannan ƙasa.
To sai dai daga zaman Majalisar Ɗinkin Duniya da taron da ke gudana a New York na Amurka, rahotanni ke nuna da cewa a ranar 24 ga wannan wata ne shugaba Bola Ahmad Tinubu zai gabatar da jawabi a harabar Majalisar Ɗinkin Duniya. Jawabin da zai tattauna batutuwan da suka shafi Najeriya da ma dai kallon da take wa ƙasashen duniya da ma dai muradin ta wa ƙasashen duniya. Shugaba Tinubu dai zai gabatar da jawabi ne a rana ta biyu taron a matsayin shugaba na 17 da zai gudanar da jawabi a wannan rana da ƙarfe 2:30 na ranar Najeriya. Ana sa ran dai shugabannin ƙasashe 195 ne za su halarci wannan taro, da mataimakan shugaban ƙasa 44 da ma dai firaminista guda huɗu, sai ministoci guda 37. Tuni dai rahotanni kenan cewa shugaban Brazil Luis da Silva ne zai gabatar da jawabi na farko, sannan daga bisani Donald Trump na Amurka ya gabatar da jawabi na biyu. Daga ma'aikatar kuɗi ta tare ƙasar nan, minista Wale Edun da ya bule na tabbatar da cewa dole dole yi bayani na irin nasara da gwamnati shugaba Tinubu ta samu, musamman ma dai kasafin kuɗin 2024 na ayyuka na dindindin da aka iya samun nasara aiwatar da shi da kaso 80. A cewan Wale Edun ɗin dai, wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Biyo bayan ƙorafin shugaba Tinubu ga majalisa cewa a ba da dama na ci gaba da ƙarƙare ayyukan da suka shafi na dindindin a cikin kasafin. Ko majalisa ta aminta da hakan, da a cewa shi dai yanzu haka kasafin kuɗin 2025 shugaban ƙasa ya rattaba hannu, kuma ana ci gaba da aiwatar da kasafin. Da ƙarshen ƙarshe dai 'yan Najeriya ne za su dara da ayyukan alasan barkan da ke ƙunshi a cikin wannan kasafi.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, hukumar zaɓen tare Najeriya aka hanga tana gaya wa duniya cewa a ƙarshe dai bayan hawa dandalin daddale dukkanin sunayen da aka aike mata na waɗanda suke nema a yi musu rijista a matsayin jam'iyyu a Najeriya, ta gano akwai aƙalla ƙungiyoyi guda 171, kuma ta shiga ta fita ta auna su a dukkanin ma'auni ta ga nauyin kowace, amma ƙarshe guda 150 da ɗoriya sun faɗi ƙas. Ƙwaya 14 ne kawai suka lashe gwajin da aka yi a gwajin farko. Kuma wannan kenan na nuna cewa za su haura haurin farko, amma dai sai an aike musu da goron gayyata. Dukkanin mutanen da aka bayar a matsayin sunayen waɗanda za su jagoranci tafiyar shugaba da sakatare, za a aike musu da goron gayyata domin daddale ta a ƙara ganewa idan su ma guda 14n za su tsira. Hukumar zaɓen tare na jan da ke jirge jawabi a wannan rana ta Alhamis a babban birnin tare Abuja ta tabbatar da duniya cewa jam'iyyu akalla da aka so a yi wa rajista a Najeriya fa guda 171 ne, waɗanda dukkaninsu sun kawo bayanai, amma dai a ƙarshe ƙwaya 14 ne suka tsira. Yayin da guda 157 aka yi watsi da sunan take saboda sun gaza cimma dukkanin bukatun da aka jirge, amma fa su ma 14n sun tsira ne a matakin farko. Da zaran sun zo sun jirge bayani bisa kirarin da suka yi cewa shugabannin suna da kaza da kaza kuma suna da guri kaza, sai an auna. Idan an tabbatar sun cimma wannan shine za a kira su sunan jam'iyyu. Idan kuma sun gaza, za a ƙara zabge wasu da a cewar kuma zaɓen tare Najeriya. Za a tabbatar da an aike da goron gayyata ga dukkan wannan mutane domin zuwa su daddale bayanai. Daga bisani kuma za a gaya wa duniya waɗannan jam'iyyu guda 14 da suka haure, domin jera su cikin jerin jadawalin waɗanda suka haure a matsayin jam'iyyu a wannan ƙasa. Cikin jam'iyyun da suka samu suka diddika suka haure dai har da jam'iyyar nan ta adawa to ADA, wadda aka dinga murna cewa ita ce ta 'yan jam'iyyun haɗaka kafin aka kawo musu barazana kawai suka tsallake suka canza jam'iyya. Amma da jam'iyyar ta ADA ko ADA ta samu ta haure cikin wannan jeri. Sai da kuma za a jira ita ma ta je ta jirge jawabi tukuna a ji ina manufar ta tukuna. Wannan magana ta tsarkake jam'iyyu 14 da ƙara buɗe musu ƙofa su shigo don ƙarin bayani kafin a yi musu rijista na zuwa ne a lokacin da aka ita ma hukumar zaɓen na tabbatar da duniya cewa babbar matsalar ta ita ce ba abin ka'idoji a Najeriya, musamman dai na tsarin zaɓen da hukumar zaɓen tare na ta ce gashi nan kowa ya gani lokacin yaƙi neman zaɓe bai ba.
Domin kwanaki ne guda 150 aka ba da dama idan zaɓe ya zo saura kwanaki 150 kawai a yaƙin neman zaɓe. Amma yanzu shekaru 2 da 'yan kwanaki kaɗan da ƙarƙare zaɓen wata gwamnati a baya. Sai kuma gashi ana ta gangamin yaƙin neman zaɓen da hukumar zaɓen tare Najeriya ta ce babbar damuwa ta ma ita ce babu wani abu da za ta domin a kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma kundin dokar zaɓe babu hukuncin da aka ware ga dukkan wanda ya fara yaƙi ko gangamin yaƙin neman zaɓe nesa ko balantana ta ɗauki matakin tabbatar da tayi a tara tarin tattaro masu wannan hali. To sai dai mu da yake muna da mataki na tattaro saƙonin da kuka sauke, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙonin da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa ai dama ita kunama idan ta haifi 'ya'yanta a jikin da suke fara koyon harbi. To Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, dama mun gaya maka wannan ranar tana nan zuwa a gare ka. Sako daga Abdu Jali Ungo Ƙarfe Zaria City. Sako mana gaba ko ya ce ya dai kamata shugabanni su bi duniya a sannu domin ba farkon ba ƙarshen. Saƙon magayakin shika. Salaman ce ka ce ku faɗa Honorable Usaini Jalo, dama man zaɓe ka ne don ka raba mana mota. Saƙon Nasiru Siniyo kan Kurmi. Sai da Sani kafinta unguwar Kanawa Kudan ya ce muna godiya bisa taimaka talakawa da aka yi da taki don su yi noma. Sako mana gaba ko ya ce an ce ka ce mu a ƙaramar hukumar Giwa shugabanninmu sun yi shiru kamar maye ya ci shirwa. Za mu iya cewa ma dai jiya ta fi yau. Sako daga Sale mai shinkafa unguwar Rimi Giwa. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cika na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 625 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna ziki babu kiran yanku dawo gida ba sigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro yana dukaro da murmuna ta likilis a zurwa jabolan tuna baya na RBC ta suke sun ci kwakwamar kwami na ta kai a gwarnakai ya yi tsada ragi da tsumuwa ba ta sawo ga hauro biyawa na hatsi waran hauro biyawan suna ɗar da ɗaurara a zurwa da ta maɓiya da farashi matakaiya ko su yi tale bambanta suwa. Da saremar da zai sa su noƙarere ƙurƙa'un dubun bibiya da dishirin bakwai ba. A zaɓi san kamfin da na gwana ya daɗa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birniyar ke shugabantar shirin. Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.
Shiri ne na.